Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, a baya mun faɗi wasu dalilai guda biyar a bisa hasken Alkur'ani da hadisi da suke janyo ma mutum azaban kabari. Mun ambace su kamar haka: na farkon su shine ƙarya, na biyu shine riba, cin riba kenan, na uku shine annamimanci, sannan na huɗu shine cin dukiyan al'umma ga mutumin da yake shugaba ne ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Na biyar shine rashin tsarkaka daga fitsari. A yau kuma za mu ambata muku wasu abubuwa su ma bisa hasken Alkur'ani da hadisi da suka yi bayani akan cewa ana kuɓuta daga azaban kabari sanadiyansu. Na farkonsu malamai suka ce shine kai ƙoƙari ka kuɓuta daga dukkan waɗancan abubuwa guda biyar da muka ambace su a baya. Sannan na biyu shine zamto ko da yaushe kana neman tsarin Allah daga azaban kabari, musamman a ƙarshen tahiyarka na sallah kafin ka sallama sallanka. Sannan na uku suka ce shine ka rinka roƙa ma wanda ya rasu gafara, cewa Allah ya masa gafara, Allah ya kuɓutar da shi daga azaban wuta, Allah ya kuɓutar da shi daga azaban kabari. Idan Allah ya karɓi addu'anka, tabbas Allah zai kuɓutar da shi. Allah mu ma ka kuɓutar da mu. Abu na gaba na kusa da ƙarshe, malamai suka ce daga cikin dalilan da ke sa mutum ya kuɓuta daga azaban kabari akwai karanta Suratul Mulk, wato tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, har zuwa ƙarshen ta. Tana ɗauke da ayoyi 30. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa tana kuɓutar da mutum daga azaban kabari. Na biyar shine mutumin da ya mutuwar shahada. Yan uwa musulmi, mai aiki da waɗannan ayyuka domin kwanciyar kabari ba abun wasa ba ne. Ya Allah, ka ji kan wanda suka riga mu suke kwanciya a kaburburansu. Idan tamu ta zo, Allah ka tausaya mana, ka sa kabarinmu ya zamto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.